Na rantse 1,000 a unguwa da gidan boka guda ɗaya.
Na rantse ƙara gidan karuwai guda ɗaya a anguwa da gidan boka guda ɗaya a anguwa. Ka ji dan Allah, wai wasu mutane guda biyu abokanan juna ne, wani ya je wajen boka, sai boka ya ba shi sharaɗi, daga cikin sharuɗa ba zai azumin Ramadan ba. Shege boka, tsinanne tsinanne ne fa boka. Na rantse ƙara gidan karuwai guda 1000 a anguwa da gidan boka guda ɗaya a anguwa. Domin ita karo ba ta sace maka imani. Wanda duk ya zina ba ka ce mai da imani ba, ya zama kafiri, ba zai ba. Amma boka zai ƙwace maka kuɗi, ƙwace maka imani. Ga su boka yanzu ma 49 suke. Allah ka hana, ka nisantar da mu daga gare su. Ga sharrin tsiya. Wai shine ya ce mai wai ba zai azumin Ramadan ba. Shine ya tashi ya je restaurant wurin cin abinci. Yana wurin cin abinci sai abokin shi ya same shi, ce lafiya ne? Sai ce wallahi ka san ulcer nan na damuna. Shi kuma dama abokin yayi, sai ce da Allah ya shiru irin cikin zuciyarsa, ai na ganka kai ne ban ganni ba. Shi ma ya je wajen, shi ma ya zo cin abincin ne, kuma bokin ya ba shi wannan sharaɗin ne. Kuma a nan ƙasan nan ta Nufawa ake wannan abu. Kuma duk neman ba mai neman aljanna da boka, ko akwai? Allah kare mu ga sharrinsu. Annahu.